Uwa, menene irin nashi? Shine magana Abdullahi bin Jahsh.
نعم، فلم ينكره الله تعالى عليه.
Kuma Allah bai ce musu ƙara ba. To wannan shi ya nuna ra'ayin waɗanda ke cewa Allah ya yi haka ne don ya nuna musu muhimmancin Badar a wajensa.
نعم، لكن الله تعالى أراد نعم، لإذن أمر بدر.
Na'am.
نعم، لكن الله تعالى أراد لأمر بدر.
Lakin, to ka ce lakin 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 da lakin da sai dai shi Allah wato arada li azmi Badrin wa kasrati asraha, arada li azmi Badrin, ya so ne don girman al'amarin Badar, wa kasrati asraha, da kuma yawan kama bayi da aka yi a cikin mutum 70 ne aka kama fursunonin yaƙi. Wallahu a'lam, ba da sai ya Allah ba da sai ya kyazari kada ya zama ya faɗi abin da ba haka Allah ke nufi ba.
كان لإمته.
Sai ya ce wallahu a'lamu, amma Allah na nufi ne ya bayyanar da ni'imarsa
وتأكيد منته.
Da kuma ƙarfafa irin bai wanda ya yi masahabbai annabi ko kuma addinin musulunci.
نعم، لتعريفهم ما كتبه في لوح المحفوظ.
Don su san cewa ga abin da ya rubuta a lauhul mahfuz daidai da abin da annabi ya yi.
نعم، من ذلك له.
Cewa an haɗa musu ganima.
نعم، لا على وجه إتاب وإنكار.
Ba wai Allah ya ce turiduna ala duniya da nufin yana zargin su ko da nufin bai so shine inkar, bai so abin da suka yi ba, wata zunubi ko kuma cewa abin da suka yi su saba wa Allah, ba za haka ba ne.
هذا معنى كلامه.
Wannan shine ma'anar faɗin Allah.
نعم، وأما قوله عبس وتولى.
To ba da ya ce an gama wancan. Ya ce to da ya ce ai Allah ya ce wanda Allah a masa wata wanda an ja a wani amma ba ya dirka da Allah ya saka ai ya saka ba ta ba musu kira, amma man istagara fa anta to wa amma man ja aka yi sa wa ya sha fa anta anhu. To wato wai malai ce to na ji wancan ka zo da abubuwa ka tulushe. Yanzu da Allah ya ce wanda Allah a masa wata wanda ya haɗa fuska, ya mutsa fuskarsa, ya ƙauna kai. Shi ne a masa, in ka ce a masa ya kwatsa fuska shafin ba da kai ba da ka zo kana so ka tambaye shi wani abu ne za ka biya. A gane shi ne a masa wata wanda kuma yana kallon ka ne ɓata rai kuma sai haka ai za ka juya kai ba. Eh, wa a masa wata wanda ya haɗa rai ya fito, me za ka faɗa ayar?
نعم، فليس فيه إثبات الذنب له صلى الله عليه وسلم.
Ba da ce Allah bai zargi annabi adam ba. Shi wato akwai bawan Allah Abdullahi bin Ummi Maktum a cikin sahabbai baya gani da ido. Fassarar kenan Allah ya kira shi a amma makawo ni na ce baya gani da ido domin ya ga abin da duk ba mu gani ba. To wanda sahabi manzo Allah idon kan banza, wanda ya zamani da annabi idon kan banza, ai baka ga kowa ba. Domin makanta na ido ba a izina da shi, don asalin magana cewa wani sahabi ne shi da wanda ya ga annabi ya zamani da annabi. Ko da sau ɗaya ka ga annabi, zaman mu nan ya yi yawa. Kowannen mu da ya shigo nan daga inda yake tsaye ya zauna a nan wurin bai yi tafiya ba. To in dai ka musulunta ka ga annabi daidai wannan lokacin, sunan ka sahabi. Ko da ka tafi ka gudu Allah ba ka kara haɗuwa da shi ba. To sai malamai suke ta magana, to izan in ya zama na ganin annabi da imani da shi ne, ya za a yi da hukuncin marasa ido? Malamai sai suka ɗauke wancan suka dawo da wannan amsa cewa wanda ya yi imani da annabi kuma ya zamani da shi, amma fa ya gan shi, ko da bai ga annabi ba ya zo sun magana da annabi. Ya an gane? Amma idan mutum na Zaria ko yana Masar ko yana Turki ko yana Yaman ko yana ina ne, manzo Allah na Madina ya karɓi musulunci, bai je ya ga annabi ba, sahabi ba. Bai karɓi sunan sahabi ba, amma ya je wajen manzo Allah ko da baya gani da ido sahabi. Wanda Abdullahi bin Ummi Maktum baya gani, sai ya zo wajen manzo Allah, amma a lokacin da ake wannan maganar ya musulunta. Tabbas da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu manzon Allah da waɗansu manyan manyan jigajigan arnan Qurayshawa, irin su Abu Jahal yana ciki, Utbatu na ciki, Walid ibn Utbatu na ciki, Ubay ibn Khalaf na cikin su. Wasu ce da Walid ibn Mughira duk suna ciki, da Umayya ibn Khalaf duk suna ciki, kamar su biyar. Sai shi Abdullahi ibn Ummi Maktum sai ya shigo. To da ya shigo, yan wa'azi kisa ne insha Allah ko ne kuskure.